ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Bello Masta, Allah ya ji kansa da rahma. A wannan dare na Litinin, yau Lahadi, 18 ga watan Jimadal Ula, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 11, shekara na 2025 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum, wallafar Sheikh Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahma. Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan kuma shine darasinmu na 158 a karatun wannan littafi. Har yanzu muna karatu a abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud. Za mu ɗora daga fasalin da malam ya kira al-butulat an-nadira, wato jaruntaka wadda ba a saba ganin irinsa ba, jaruntaka na da ƙyar wadda da dama daga cikin sahabbai suka nuna a wannan yaƙi. To amma kafin mu shiga karatun, ya dace mu jawo hankalinmu bisa wani yaƙi da ke tunkaranmu a matsayinmu na al'umman Najeriya. Wannan ko ba wani abu ba ne sai abin da shugaban ƙasar Amerika da shi da ‘yan uwansa cikin gaba da musulmi da ‘yan Najeriya na cewa na ƙirƙiran ƙarya cewa ana yin kisan ƙare dangi ma Kiristoci a Najeriya. Da haka su a matsayinsu na Kiristoci ba za su zira ido su ga ana kashe Najeriya ko a sauran sassa na duniya ba. Da haka ya yi umarni da cewa a bincika, a kawo masa rahoto, kuma ya shelanta cewa ya sanya Najeriya a cikin ƙasashe. To kafin ya kai zuwa ga samu a wannan list ɗin da ya maganarsa ta farko, an samu da dama an yi inkari cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne. ‘Yan majalisunmu sun yi maganganu har sun yi alkawarin sun kafa kwamiti, sun yi alkawarin za su tafi har Amerika su same shi don su yi masa bayani. To amma da yake ya riga ya kissa abin, sun jin ko ba su je ba ban sani ba, amma dai bai fice ‘yan kwanaki ba da wannan jawabinsa na farko, aka je ‘yan masu ƙissa labarun ƙarya har da hotuna da bidiyo. Yana tafiya ne aka ce ya maga bidiyon kawai a lokacin ya yi tweeting, ya ce ya samu abin nan, sannan ya yi umarni ma wani su daga cikin 'yan majalisan cewa su tattaro bayanan su kawo masa rahoto. Ana kawowa bai yi wata wata ba, waye gari ya kira ma'aikatan tsaronsa na Pentagon, ya ce masu su kawo masa proposal na farmaki na soji a ƙasar Najeriya. Su kuma ba su yi wata wata ba, su ma bai wuce kwana ɗaya ba da ya nema suka kawo masa proposals har guda uku na mai ya dace a yi wa Najeriya. Duk wanda ya ɗauka a shirye suke za su aiwatar da umarninsa. Kaga abin dama an shirya shi. To abun da zai baka mamaki in kana son kai mamakin kenan shine duka waɗannan proposal ɗin duk gaba ɗayansu magana ne akan arewacin Najeriya. Farmakin da harin duk za a kawo ne ma arewacin Najeriya. Shi yasa maƙiyan cikin gida da suka kitsa abin suka tura musu, za ku samu mutanen nan ne 'yan araba ƙasa na ɓangaren Igbo, IPOB, har sun fito ma ga sunan an saka su a social media suna jinjina ma Trump, suna nuna cewa zai kawo 'yanci a Najeriya, sannan suna ƙara gargaɗi da tsoratar da gwamnatin Najeriya. To wannan abun baƙin ciki ne sosai a ce wai mutum ɗan ƙasa shi zai nemi wata ƙasan ta zo ta yaƙi ƙasansa a dalilin waɗansu abubuwa da shi ya sani, wanda kuma mafiya yawancin abubuwan nan ƙarya ne. To akwai matakai da dama da ya dace a ce an ɗauka. Manazarta sun babbayar da shawarwari ga gwamnati mai dace ta yi na ƙoƙarin tunkuɗe wannan barazana na Trump. Hakanan mu a matsayinmu na 'yan ƙasa akwai abubuwa da ya dace mu yi, intellectuals akwai abubuwa da ya dace su yi, sannan mu a matsayinmu na musulmi wadda mu ne abin ya shafa direct, kuma akwai abubuwa da ya dace mu yi. To mafiya ni a wannan zan tsaya, abin da ya dace mu yi a matsayinmu na musulmi. Na farko, duk lokacin da wani wanda ya fi ka ƙarfi ya yi maka barazana, to farkon abin da ya dace kai a matsayinka na musulmi shine ka tuna wanda ya fi shi ƙarfi ka kai ƙara a wurinsa. Shine mu kai ƙaransu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar ƙanƙan da kai da yawaita addu'a, Allah ya mayar da wannan kaidin zuwa ga ƙirazansu, ya mayar da sharrin a kansu, ba Najeriya ta ruguje ba, ƙasarsu ta ruguje. Dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka ga ma mutum ko wane ne da ka tsorata da shi, ya tsorata ka, to addu'ar da za ka yi kenan. Duk wani abokin gaba in ka gan shi, to ga addu'ar da za ka yi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, muna saka ka a kirazansu. Ana ka kai musu hari a kirazansu, hari da za ka gama da su. Wa nadra'u bika fi menene? Naj'aluka fi nuhurihim wa nadra'u bika min shururihim. Kuma muna neman ya Allah ka zanto mai tunkuɗe mana sharrinsu. Yana da kyau mu yawaita wannan addu'a ɗin a matsayin mu na musulmi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri Amrika wa hulafa'iha wa nadra'u bika min shururihim. Saboda in baka wa Najeriya addu'a kana musulmi, to yanzu lokacin da ya dace ka fara kenan. Mu yi wa wannan ƙasa ta mu addu'a, Allah ya zaunar mana da ita lafiya, Allah ya kare mu daga sharrin waɗancan abokanan gaba. Abu na biyu shine mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda addu'a kun san tana da sharuɗai na karɓa aiko.
To mu yi ƙoƙarin cika sharuɗai na karɓan tuba, na karɓan addu'a. Mu tuba, mu daina mugayen ayyuka da muke yi, mu miƙa wuyanmu ma Allah Maɗaukakin Sarki, mu gyara ayyukanmu tsakaninmu da shi. Babban tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki shine mutum kuɗe wala'i ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Mu yi riƙo ƙyamƙyam da shari'a, mu cire jin cewa akwai wani wanda yake da dama ya kafa doka ma bayin Allah in ba Allah ba. Wannan ya zauna a cikin ƙwaƙwalenmu, a zukatanmu, ba kawai a abin da ya shafe mu a matsayinmu na ɗaiɗaiku ba. Mu alhamdulillah, musulmin Najeriya, average musulmin Najeriya, in zai yi wani abu da ya shafe shi, yana ƙoƙarin ya san abin Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Abin da ya shafe shi ne. Sawa'un harkar kasuwanci yake, sawa'un ma'aikacin gwamnati ne, sawa'un matan aure ne, sawa'un a matsayinsa na uba, a matsayinsa na ɗa. Yawancin abubuwa in ya shigo wanda ba a bayyane ke ba, sai ya nemi fatawa, ya ji cewa abin ya halatta ko bai halatta ba. Inda muke da matsala ita ce abin da ya shafi harkar gudanarwa ta yau da kullum, harkar siyasa. Wannan ne za ka ga ba a damuwa a ji yaya Allah yake so. An riga an rungumi demokradiyya, demokradiyya kuma ma secular democracy, wacce ba ruwanta da Allah. Yanzu na ga wani sabon abin da aka yi, har akwai wani taro da muka yi, aka ce, aka kawo abin, aka ce wanda sun yadda su ɗaga hannu ko su ce eh, wanda ba su yadda ba su ce a'a. Sai da daman muka ce ba mu yarda ba. Sai bayan 'yan kwanaki sai aka kawo circular a matsayin doka ne na wato ainihin federal government. Yanzu batun buɗe taro da addu'a an kashe shi a duk wani taro na gwamnatin Najeriya. A tunda akwai addu'a a cikin national anthem, to a karanta wannan na third stanza. O God of creation, grant our one request. Ba ku haddace ba? Awa, ku ba 'yan Najeriya ba ne? Wannan stanza na ƙarshe ɗin yanzu shine ake buɗe taro da shi. Shi ma babu maganan taron rufe, addu'ar rufe taro. Shi kuma in za a rufe taro, national pledge ne za a yi. I pledge to Nigeria, my country. Shi ma ba ku haddace wannan ba? Wannan ai ba sabo ba ne, ba a canza shi ba ai. Na'am? So yanzu shi za a yi a rufe taro. Sai ni ina masa kallon wata nazara ce dan a ƙara kusantar secularism ɗin. Shirye abin da ya shafi harkar Allah a al'amarin yau da kullum na rayuwarmu. Duk da cewa third stanza gaskiya addu'a ne. Addu'a ne. Amma kaga ba Fatiha ba ne. Amma in an ce kai addu'a naka, ai zai wahala kai addu'a ba kai Fatiha ba. Kaga Fatiha ko ya haɗa ka da Allah direct ai ko da Qur'ani. In kuma Kirista ne zai ɗauki wani abu daga Bible ɗin shi ko ya addu'a da shi, to bari a rage alaƙar ku da waɗannan abubuwa ɗin. Wannan secular democracy ɗin ba zai kai mu gacco ba. Kuma su ɗin ma da suke yi ƙarya suke yi. Ɗazu nake sauraron wani da yake magana akan Afirka, har yake cewa muna promoting democracy da wane ne Afirka, ya ce ƙarya ne, bature ne. Ya ce kun ɗauka da gaske ne, ƙarya ne. Ya ce ko mu ana akwai wani democracy ne, ai masu kuɗi su suke juyar da gwamnati. Ai ba wani democracy ba. To lallai sai mun tuba daga duk abin da mun san ya ci karo. Musamman 100% da addininmu. Ka ɗauka cewa kana da wani ɓangare da Allah ba ruwan shi da shi na rayuwarka. Wannan fito na fito ne da Allah Madaukakin Sarki. To waɗannan dai manyan abubuwan guda biyu su ne abin da ya dace mu yi. Sai na uku shine yaɗa awareness, wayar da kan mutane akan ƙaryan wannan dalilin da suke so su kafa, sannan da nuna cewa akasin haka shine ma abin da ke faruwa a Najeriya. In akwai wanda zai yi kukan cewa ana masa kisan kyashi a Najeriya, ai shine musulmi. Yanzu ƙungiyoyin da ake wato ainihin ambata na ta'addanci, a ina suke ne a arewa ɗin? Na farko dai, su wanda suke magana a kansu arewa ne, shi ma maganansa ya ce Islamic extremist ne. Wato ‘yan masu mai ake cewa zazzafan ra'ayi, masu ‘yan wuce gona da iri, amma na musulmi, banda na IPOB, na musulmi. To na musulman ina ake samun su? Boko Haram suna ina ne? Suna arewa. Ka taɓa jin Boko Haram ya je ya tayar da wani gari a kudu? Waɗannan ‘yan bandit a ina suke? Arna mai ake ce musu ɓarayin daji a ina suke? Yanzu ko wannan harka na kidnapping a ina yafi yawa? Duka arewa ko? To, ka ɗauki Boko Haram, mutane ne suwa suka fi kashewa? Wani wajen ibada suka fi lalatawa? Kuma a ina? Borno, Yobe, faɗa mana. Akwai Boko Haram a Zamfara ne? Muna magana Boko Haram ne kawai. Adamawa har Gombe. Duka waɗannan har sun kai Kano. Duka waɗannan ƙasashen musulmai ne ko kiristoci ne? Suwa suka fiya, su waye waɗannan mutanen suka fi kashewa? Sannan bandit Zamfara, Katsina, Sokoto da Kebbi mako, dama dama Kebbin nasu da ɗan sauƙi. Waɗannan dukan su wane ne su? Musulmi ne eh. To, su ake wa kisan na ƙare dangi a masallatai, a gidajensu, a gonakinsu, a masana'antunsu. To ka dawo North Central da ake cewa da herders da farmers. Wani ya kai ƙara, shugaban Catholic na Benue shi ya kai ƙara a UK a gaban majalisar su, gashi nan abin nan ɗin shi yana yawo. Ya karanta cewa ana musu kisan kare dangi a Benue. Mu a nan wurin wasu ƙabila ne suka fi damun mutane da faɗa? A ina suke? Su waye suke tare hanya suna kashe mutane? To za a yi a ce wai su ake kashewa? Wai su ake wa kisan ƙare dangi, har Nasarawa State suna shiga suna kawo mana rikici. Har a Nasarawa State. A Plateau, su waye suke tsare hanya su kashe mutane? Musulmi ne ko Kirista? A Southern Kaduna, suwa suke tare hanya kawai matafiya su kashe su, da sun ga alamar musulmi su kashe? To ya za a yi wannan a ce kuma a ce wai musulmi wai shi yake yin kisan ƙare dangi? A kudu, musulmi ba suna tafiya haka kawai ake kashe su ba, kwanaki ba maharba ba ne kawai aka kashe su gaba ɗaya. Me aka yi? A Plateau har general ɗin soja aka kashe, musulmi. Aka same shi a kududdufi, aka samu motan soja a wannan. Waɗanda aka kama suspect wajen 70 samari, su wane ne? Kiristoci ne, har ma an kai su kotu, amma daga ƙarshe mai labarin? Waɗansu al'umma ne aka kore su daga ƙasashensu gaba ɗaya, waɗanda yanzu ba musulmi ɗai a garin, alhali kuma musulmi suka kafa garuruwa ɗin a Bauchi da Plateau. Kuna jin Tafawa Ɓalewa?
Yanzu ba musulmi guda ɗaya a Tafawa Balewa. Babu masallaci guda ɗaya a Tafawa Balewa, duk an mayar da su gidan shara. Garin Abubakar Tafawa Balewa. Wani daga cikin masu sarautar garin ya ce ba sai na farko da ya zo Tafawa Balewa a 1970s ya zo. Fulani suka kafa garin sama da shekara 100. Akwai Kuru ƙarama, akwai Kuru babba. Duk garuruwan musulmi ne a Plateau. Yanzu ba musulmi ko ɗaya a garin, a garuruwan guda biyu. Kun san masakar da aka yi a Kuru ƙarama? To ka gaya min, a ina ne aka tayar da garin Kiristoci a kore su gaba ɗaya a arewa? Tana da kyau mu yaɗa wannan. Kaduna, Southern Kaduna, me sunan wajen Kafanchan? Da Kwai da Kaciya, yadda aka kashe musulmi. A Jos, a ranar Idi, yadda aka kashe musulmi, aka ƙone su, aka ci, aka gasa naman su aka ci. A Gombe, akwai haka wani Bafulatani da aka ƙone shi, aka gasa naman sa aka ci, mutane suna kallo suna yin bidiyo. Ina ake wa Kirista wannan a Najeriya? Yana da kyau mu yaɗa wannan ɗin. Abu na huɗu da ya dace mu yi a matsayin mu na musulmi bayan wannan wayar da kan junanmu da duk abokanan maganan mu shine kuma kada mu tayar da hankali. Kada a dalilin wannan mu ce yanzu bari abin da suke tuhuma mu din bari mu fara yi. A ba harkar mu ba ne wannan. Ba za mu yi ba. Ba za mu yi ba. Illa iyaka kai ƙoƙarin fahimtar da duk wanda kaga yake da wannan mummunan fahimtar, yana jin daɗi a ce za a kawo Najeriya hari, saboda yana tunanin in ta zo ba za ta shafe shi ba. Ai rashin hankali ne. Suna son su mayar da Najeriya kamar Gaza ne. Suna son su mayar da Najeriya kamar Sudan. Gaza ta gagare su, ba su ci yaƙin ba, ba su daina ba. Sun rushe ko'ina. Duk da yarjejeniyar tsakaita wuta, har yanzu ba su daina kai wuta da farmaki zuwa ga musulmi a garin Gaza ba. Sudan kan ma amma ba a ma magana, har 'yan jaridu ma ba su cika zuwa ba. Sai da suka yi masaka a Fashir, sannan su mujirman su suka yada ga abin da suke ma 'yan uwansu. Waɗansu kuma suna kwashe albarkatun ƙasa. To waɗannan abubuwa duk ya dace a ce mun ɗauki izina daga gare su. So a dunkule abin da nake cewa mu wajibin mu a matsayin mu na musulmi ɗaiɗaiku su ne waɗannan abubuwa guda huɗu a taƙaice. Na farko, mu tsananta addu'a Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane. Na biyu, mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu gyara tsakaninmu da Allah madaukakin sarki. Na uku, mu wayar da kan kowa namu da ƙaryar wannan zargi cewa muna yin kisan kyashi ga Kirista. Sannan da waɗansu abubuwa da manazarta da dama suke faɗa dalilin da yasa suke so su kawo mana yaƙi, mu wayar da kanmu akan waɗannan abubuwa. Mu mun san dai suna mana hasada saboda addini. Shi yasa ma shi sanatar da ya presentation a abin nan ɗinsa, daga cikin abin da ya tsole masa ido, ƙasashe 12, state 12 da suka yi declaring suna aiki da shari'a. Waɗannan a tilasta su a kai su Supreme Court, in sun ƙi su janye, a yi hukunci su janye ɗabbaka shari'a. Sannan kuma a ba Kirista dama ya yi duk abin da yake so a ko'ina, ko ya saba da al'adar musulmin da yake zama a cikinsu, ko ya yi daidai da shi. To mun san daman duk inda ake addini musulunci yana bunƙasa, abin yana bakanta masa rai.
Amma wayamkuruna wayamkurullah. Suna kashe musulmi, ƴan uwansu suna musulunta. Yanzu Allah kaɗai ya san mutanen da suka musulunta a Europe da America a dalilin yaƙin Gaza. Suna cewa su wannan kawai Allah gaske ne. Saboda in ba dan Allah ake yi ba, an kashe kakanka, babanka, wane ne ɗinka, kuma kana nan kace ba zan bar wannan ba saboda ina yi ne dan wani, dan Allah. Su ba su taɓa ga jajircewa irin wannan ba. In dai za a yi wannan dan wani, to wannan ya cancanta a bautata masa. So da yawa suna musulunta. Kuma kun san abin albashir ɗin, mafiya yawan waɗanda suke musulunta mata ne. In ana son a lalata al'umma, wa ake lalatawa? To in za a gyara al'umma ma haka ne. In aka gyara mata wanda su suke yin tarbiyya, to za a samu ci gaba. So muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi musu irin wannan abin da annabi ya yi addu'a. Da aka ce masa idan yana so za a to ainihin haɗa garin Ta'ifa, a ɗaga ta a kife ta a dalilin walakanci da kora da suka yi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a'a, abin da nake bege Allah ya fitar daga cikin tsatsonsu waɗanda za su bautata wa Allah shi kaɗai, ba za su yi shirka ba. To muna fatan haka ɗin. Kuma ga mu'ashirat da yawa, amma abu ne da yake zai ɗau lokaci. Da yawa musulmi sun yi farin ciki a lokacin da shi wannan Trump ɗin ya ce zai kai mana hari a Najeriya, a lokacin da yake zuga musulmin Burtaniya kar su zaɓi musulmi a wani abin nan nasu, sai gashi shi a garinsa sai aka samu wani musulmi aka zaɓe shi. A matsayin gwamna na New York. New York shine the business city of the world, ko? Business ne ko political city of the world. Sai aka samu wani musulmi. Da yawa ai an yi ta farin ciki da wannan ko? To ba laifi a yi farin ciki. Amma kamar yadda na faɗa, abu ne wanda zai zo a hankali. Musulmin wani iri ne? Kun gane? Musulmi ne wanda yake ce ya yarda a yi auren jinsi. Ba suna da haƙƙi su haka, ba wani laifi. Ka gane? To muna da irin waɗannan musulman da yawa a can. Musulmi ne amma gay ne. Daga har limami, na taɓa ga wani limami ne ma amma shi gay ne. Kun san gay ai? Musulmi ne ɗan luwaɗi. Wanda yana ganin ba wai wanda yake ya san kuskure ne ba fa. Mu ma ai muna da ƴan luwaɗi a nan. Amma su suna yi sun sabon ba daidai ne ba. Kun gane? Amma su na wancan wuraren suna yi ne suna ganin babu laifi, haƙƙi ne na ɗan adam. Amma kuma musulmi ne. Ba akwai matsala ai ko? Ba America aka samu musulma professor ba ta ce don me za hana ta sallar juma'a ba? Ta wato ainihin tara mutane maza da mata ta ja su sallar juma'a ta yi huɗu ba. Ta ce ‘yancin ɗan adam ne, ba wanda ya hana in ji ta. Ita ce matar da ta ce wai ku ce aiwa mace, aiwa miji da'a, wannan shirka ne don kuna ba miji haƙƙin Allah ne. Ko gani ko? To shi yasa na ce abin zai ɗau lokaci. Dan yanzu akwai musulman da ba irin ku ba ne a can wuraren. Amma dai suna kalmar shahada, suna sallah. Amma tunaninsu irin na waɗancan ɗin ne. ‘Yan demokradiyya ne, ba su yarda da shari'a ba. Amma dai cewa suna da sunan musulunci ma, wannan ya isa barazana ga maƙiya musulunci. To wannan dai shine abu na uku da nake cewa mu yaɗa wannan abin nan. Sannan abu na huɗu, mu lizimci karantarwar musulunci wajen zaman lafiya da abokanan zaman mu waɗanda ba su cokale mu ba, waɗanda suke zaman lafiya tare da mu, mu zauna lafiya tare da su, kada mu yi abin da ya saba makarantarwa addinin mu. Allah madaukakin sarki muna roƙonsa ya kare mu daga kowane irin sharri na masharranta, na bayyane da na ɓoye, na cikinmu da na wajenmu. Tsananin son musulunci da bayar da kariya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana son ka gan shi to ka kalli rayuwar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su ne abin da malam ya ambata mana sashe na abin da suka nuna a yaƙin Uhud. Malam ya ce wa qama al-muslimuna bi butulatin nadira wa tadhiyatin ra'i'a. Musulmi sun nuna bijinta nadira, wato irin wadda ba a saba gani ba, da sadaukar da kai mai banƙaye. Sun miƙa rayukansu miƙawa wanda zai ƙayatar da kai. Lam ya'rif laha at-tarikh nadhiran. Tarihi bai san irin wannan sadaukar da kai da jajircewa irin wanda sahabbai suka yi domin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Kana Abu Talhata yusawwiru nafsahu bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Talha mun ji labarinsa a baya, amma yana sake maimaita mana nan. Ya kasance yana yi wa Annabi ganuwa da kansa. Mana yana kare Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa yarfa'u sadrahu, yana daga kirjinsa, liyaqiyahu min sihamil adu, domin ya kare Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga kibiyoyin abokanan gaba. Ku tuna lokacin da musulmi suka riga suka yi gaba, ya zanto kafirai suna tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da wato ainihin musulmi. Su ko waɗannan mushrikan suna ƙoƙarin yadda za su yi su ga cewa sun kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su ne waɗannan da suke kusa da shi suke waɗannan bijinta na ba shi kariya ta yadda kada ko da wato ainihin ɓataccen mashi ne ya zo ya same shi. Wa qala Anas, Anas yake cewa radiyallahu an, lamma kana yawma Uhud, yayin da aka yaƙi ranar Uhud, in hazama nasu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun faɗi ƙwarƙwasha, sun gudu, sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Talha bayna yadai, amma Abu Talha yana tsaye a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mujawwibun alaihi bi juhfatin lahu, yana mai kare shi da wata salka tashi, yana kare shi minan nabli, daga wato ainihin kibau ko kibiyoyi na kafirai. Bi juhfatin lahu. Wa kana rajulan ramiyan shadidan naz'a. Shi ko Abu Talha mutum ne wanda ya kasance maharbi, ƙwararre, mai tsananin iya harbi. Kasara yawma idhin qausaini aw thalathan. A wannan ranan sai da ya karya abin nan kibiyoyi guda biyu ko uku. Ranar na tambaye ko menene kibiya? Menene baka? Wanne ne kwari? Kun bani amsa daidai? Wanda ake jefa shi ya fita ya tafi shine wane? Shine kibiya. Aham, sai me? Wanne ne baka? Wannan sandan. Wanne ne kwari? Shine gidan da ake aje a abin nan din. To, shi abin nan kibiya yana da abin nan a gaban shi ko? Shine aro ko? To wannan gefen ya karya shi, ya karya arrows har wajen guda uku. Saboda tsananin ɗauka ana yana wato ainihin jifawa. Yana wato ainihin jifa. Imma ya zanto ya karya shi kibiyan ne, ko ya zanto ya karya bakan ne ko? Yawwa. Har wajen guda uku duk suna karyawa saboda tsananin wato ainihin harbi. Wa kana ar-rajulu yamurru ma'ahu bi ju'batin min an-nabl. Mutum yakan zo daga cikin musulmi su zo inda Abu Talha yake wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da jakan da ake saka kibiya, shine kuka ce sunansa ne? Da kwarensa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kwarara masa kibiyoyin nan, mana a ba Abu Talha saboda gwani ne wajen harbi. Fa yaqulu unsurha li Abi Talha, ka kwarara waɗannan kibiyoyin naka ma Abu Talha. Qala wa yushrifu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yanzuru ila al-qawm. Annabi sai daga kansa haka nan yana kallon mushrikai. Abu Talha yana ganin haka hankalinsa yana tashi. Fa yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha ya ce bi abi anta wa ummi la tushrif yusibuka sahmun min siham al-qawm. Yake cewa na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata ya Rasulullah. Da Allah ka daina daga kanka saboda kada kibiya na cikin na mutanen nan ya same ka. Yana cewa nahari duna nahrika. Yace ya Rasulullah ka bari wannan aban ya faɗi a ƙirji na ba a kirjinka ba. Ni sai dai ni a kashe ni ba a kashe ka ba. Kun ga irin wannan bijinta? Sai sahabbai. Wa anhu aidan qal, hakanan Anas radiyallahu anhu yana cewa kana Abu Talha yatatarrasu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi tursin wahid. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan tsakakkiya din ya kasance yana kare kansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sarka guda ɗaya ne, da abun kariya guda ɗaya ne. Banda abin da ake sakawa a jiki, akwai abin da ake kuma riƙewa ko na wato ainihin kariya. To guda ɗaya ne shi ke kare kansa da shi ke kare Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi. Wa kana Abu Talha hasanan rami, yace Abu Talha gwani ne wajen harbi. Fa kana idza rama, ya kasance duk lokacin da ya harba, tasharrafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya daga kansa, fa yanzura ila mawqi'i nablihi, annabi yana kallon inda kibiyarsa za ta faɗi. Wa qama Abu Dujanata. To kun ji ga faifan Abu Talha, irin yadda ya sadaukar da kansa, ya fito ya bayar da kansa sai dai a kashe shi ba a kashe Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. To ga wani bardan kuma, shi ma mun gan shi a baya, Abu Dujanata. Wa qama Abu Dujanata radiyallahu anhu amama Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fatarrasa alaihi bi dhahrihi. Haka nan Abu Dujana ya zo ya tsaya gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya juya bayan sa yana kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kibiyar da za ta zo sai ta faɗi a bayansa, ba ta sami Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wan nablu yaqa'u alai, kibiyoyin nan suna faɗuwa a wato ainihin gadan bayansa, wa huwa la yataharrak, komai tsibe. Ka taba ganin jarunta irin wannan? Ga wani bardan. Wa tabi'a Hatib ibn Abi Balta'a Utbah ibn Abi Waqqas. Hatib ibn Abi Balta'a shi kuma da ya zara ido, ya zara ido, ya zara ido, kawai sai ga Utba ibn Abi Waqqas wanda ya karya haƙoran Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi kasara ar-raba'iyyah ash-sharifa, wanda ya karya haƙora masu albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai mun ga wannan a baya ko? Da ya ganshi, da ya fara bansa, fa darabahu bisayf, ya dinga dukansa, ya dinga sukansa da takobansa, ya dinga saransa da takobansa har sai da yanke wuyansa, hatta taraha ra'sa, har sai da ya wato ainihin wurga kansa a gefe. Thumma akhadha farasahu, sannan ya ɗauki dokinsa, wa saifahu, da takobansa. To ba shi kadai bane ashe yake dakon Utba din. Akwai dan uwan Utba din wanda dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko alal aqalli dai uba ɗaya.
Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa kana Sa'ad ibn Abi Waqqas shadid al-hirs ala qatl akhi. Yana tsananin kwaɗayin ya zanto shine zai kashe ɗan uwan shi, saboda ya ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo. Wato Utbatu hadha, illa annahu lam yadhfar bihi, amma bai iya samun sa ba, bal zafara bihi Hatib, Hatib ne ya samu dama a kansa. Ga wani bardan, wa kana Sahal ibn Hunayf ahad ar-rumat al-abtal. Sahal ibn Hunayf shi ma ɗaya ne daga cikin ƙwararrun maharba. Baya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-maut. Yayi mubaya'a ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kawai shi fa in ya fita sai an kashe shi. Ya fita ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi masa mubaya'ar mutuwa akan kai ya Rasulullah, na bayar da raina. Thumma qama yadur, thumma qama bi dawrin fa'al. Sannan ya wato ainihin ya abin nan, wani malami ya ce baya son a faɗi wannan in ana fassara qama bi dawr. Qama bi dawr da Hausa zaka ji an ce ya me yake ce, ya rawansa, me yake ce, ya taka rawa. Eh, Bahaushe in kace ya taka rawan nan ya gane me ake nufi ko? Yawwa, ya taka rawar gani. To shine ma'anan qama bi dawrin fa'al. Wato ya baza capacity a yaran zamani. Ha? Fi zawdil mushrikin, matasan ba su ne masu zamanin ba. Fi zawdi al mushrikin, wajen wato ainihin koran mushrikai da su iya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To uwa uba, shi ma annaban ba tsaya kawai yayi ana kare shi ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubashiru rimayata bi nafsihi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ma yana harbi din da kansa. Fa an Qatada ibn Nu'man anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rama an qausihi hatta daqqat siyatuha. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta harbi da kwarinsa, kwari ne ko baka? Da kwari ko shine abin nan din ba da ake harbi da shi. Yayi ta harbi da kibiya, yana amfani da wannan har sai da saman abin nan, saman mai yake nan, shi abin da ake saka a harbin da shi shine siya, bakan har abin nan ɗinsa ya wato ainihin ya zama ya tsintsinke. Ba ɗaure shi ake yi ba? Yawwa. To saboda wato ainihin tsananin harbi da yake ta harbi har sai da saman da nan gefen da nan gefen na ƙasa ɗin har suka ɗan siɗe. Kun gane? Suka ɗan siɗe, suka ɗan kakkarye. Abin da ya karye sai wani sahabi ya ɗauka. Fa akhadha Qatada ibn Nu'man. Sai Qatada ya ɗauki wannan kai ɗin, fa kanat indahu, ta kasance a wurinsa, wa usibat yawma idhin aynuhu. Shi wannan Qatada a ranan an cire masa ido. Hatta waqa'at ala wajnatihi, har sai da idon ya fito akan kumatinsa. Faraddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadi. Sai Annabi ya mayar masa da idonsa. Annabi ya ɗauki idon ya mayar da ita, fakanat ahsana ainihi wa ahaddahuma. Daga nan sai ta zanto mafi kyau na idanuwansa ɗin kuma tafi gani. Daga mu'jizar Annabi ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qatala Abdurrahman ibn Auf, ga wani batallin, ga wani jarumin. Abdurrahman ibn Auf yayi yaki hatta usiba fuhu, har sai da aka ji masa ciwo a bakinsa yau ma'idin a wannan ranan, fahatama.
Har sai da haƙwaransa suka kakkare. An ce hatama sunnuhu, wato kasara sunnuhu, har sai da haƙwaransa suka wato ainihin zuba, suka kakkarye. Wa juriha 20 jarahatan, kuma an ji masa ciwo har wuji 20 au akthar, ko sama da haka. Asabahu ba'daha fi rijlihi, waɗansu wato ainihin sukar da aka yi masa ma a ƙafa ne, fa'araj, a dalilin wannan ya gurgunta har ya zama gurgu domin bayar da gudumawa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare musulunci. Wamtassa Malik ibn Sinan walidu Abi Sa'id al-Khudri ad-dama min wajnatihi sallallahu alaihi wasallam hatta anqa. Ai mun gaya muku shaqiyin nan da yadda ki Annabi sallallahu alaihi wasallama abin nan ɗinsa ko a kumatansa, har abin nan suka shiga, abin salkarsa shiga masa kumatu. Muka ga yadda sahabbai suka zo suka ciccire ko. To bayan nan Malik ibn Sinan, mahaifin Abu Sa'id al-Khudri, ya zo ya dunga tsotsa jini daga wato ainihin kumatu Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da jini ya daina fitowa, har sai da wajen ya wato ainihin ya jini ya ƙare a wurin. Shine hatta anqa, har sai da ya tsaftace masa wato kumatunsa. Faqala, sai Annabi ya ce masa mujja, ha, ka tofar da jinin nan. Yace jinin Annabi ba zan tofar da shi ba. Faqala, ya ce wallahi la amujjahu abada, ya ce wallahi ba zan zubar da wannan jinin ba, ya shiga jini na kenan ne ma. Thumma adbara yuqatil, da jinin annaban a bakinsa sai ya juya ya je kawai ya ci gaba da yaƙi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ya ce man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Duk wanda yake son ya ga wani mutum daga cikin mutanen aljanna, daga cikin 'yan aljanna, to ya kalli wannan mutum. An mashi albishir da aljanna. Faqatala faqutila shahidan, haka ya je ya ci gaba da yaƙi har aka kashe shi, ya samu shahada. Abin bai tsaya akan maza ba, ha? Har mata sun yaƙi. Mun gaya muku labarin Ummu Umara. Wa qatalat Ummu Umara, haka nan Ummu Umara Nusayba ko, ita ma ta fita yaƙi, ta yi yaƙi a yaƙin Uhud. Kallabi tsakanin rauna kenan. Ita an fita yaƙi shiga take tana yin shiga ta rufe kanta yadda ba za a gane mace bace. Balantana ce mata ce ki koma, mata ba sa yaƙi, a ita tana yi. To bari ku gama mutumin da ta je ta yaƙe shi. Fa'taradat libni Qami'a. Ai mun ji labarin Abdullahi ibn Qami'a wanda ya zo ya ta, shine wanda ya ta suka Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma ya ɗauka ya kashe Annabi. To wannan shaqiyin wanda mun faɗa a baya cewa ba karaman jarumi ba ne, to wanda ta je ta tare shi kenan da yaƙi, Ummu Umara, kuma suka yi ta mishi jina-jina. Fa'taradat libni Qami'a fi unasin min almuslimin, ba ita kadai ba, da waɗansu mutane cikin musulmi. Fa darabaha ibn Qami'a ala atiqiha, sai ya sare ta a haƙarƙaranta, darbatan tarakat jurhan ajwafa. Duk ana ce muku jarumi ne sosai, yayi mata dukan da ya bar wato ainihin, na'am, ya bar ciwo a ƙarƙarin nata wanda yake ya shiga ciki. An ce abu ajwaf, saboda tsananin sa har yayi rami. Wa darabat hiya ibn Qami'a, ita ma ta sassare shi iddata darabatin bi sayfiha, ta yi masa sara da yawa da takobinta, lakin kanat alaihi dir'an, amma silke guda biyu yasa. Wannan shi yasa abin bai iya shige shi ba, shine dalilin da yasa ya wato ainihin kuɓuta, shine ma'anan fanaja. Duk da ya tsira, Ita bata daina yaƙin ba kuma, duk da ciwon da ya ji mata ba daina yaki ba. Wa baqiyat Ummu Umara tuqatilu hatta asaba 12 jurhan. Ta wanzu tana yaki har sai da aka yi mata rauni 12 a jikinta. Wa qatala Mus'ab ibn Umair bi darawatin baligha. To ga misali na ƙarshe da malam ya faɗa na al-butulat an-nadira. Mus'ab ibn Umair yayi yaƙi da bajinta da ta kai makura a wannan ranar. Yudafi'u 'anil nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana kare wa annabi sallallahu alaihi wa sallam hujum ibn Qami'a, farmakin da Ibn Qami'a wa ashabihi da mutanensa suka kai wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana liwa'u bi yadihi, shi ke riƙe da tutar musulmi a yaƙin Uhud. Fadarabuhu ala yadihi al-yumna hatta quti'at, suka yi ta saransa a hannunsa na dama har sai da suka yanke hannunsa na dama. Fa akhadha al-liwa'a bi yadihi al-yusra, sai ya riƙe tutan da hannunsa na hagu, suka yi ta saransa har sai da suka sare suka yanke hannunsa na hagu. Amma duk da haka wa samada fi wujuhil kuffa, ya tsaya ya doge a wato ainihin gaban waɗannan kafirai, hatta quti'at yaduhu al-yusra, har suka yanke hannunsa na hagu. Thumma baraka alaihi bi sadrihi, sannan ya kwanta akan abin nan din tuta ɗin da ƙirjinsa, yayi haka domin kar tutan ya faɗi. Bi sadrihi wa unuqihi, da wato ainihin wuyansa, yayi haka ya riƙe shi. To haka yake, bai daina yaƙin ba, ba su daina yakansa ba har sai da suka kashe shi, hatta kutila, har aka kashe shi shahidi. Wa kana alladhi qatalahu huwa ibn Qami'a, wanda ya kashe shi shine wannan tsinannen Ibn Qami'a. Wa huwa yadhunnuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li shabahihi. Mus'ab yana kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. So ya kashe shi yana zatan ai ya kashe Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Fansara ibn Qami'ata ila Quraish, daga nan kawai sai ya ma bar yaƙin, ya je inda Qurayshawa suke dan ya masu albashir. Wasah, kawai yayi kuwa, ya daga muryansa ya ce qutila inna Muhammadan qad qutil, ya ce ai an gama da Annabi Muhammad, ai an kashe Annabi Muhammad. Bai san wallahu ya asimuka minan nas. To ba za mu bar ku a nan ba sai mun gaya muku dai ƙarya ne ba kashe annabi mu ko kada kowa ya tafi da bakin ciki ya ce mun tsaya an ce an kashe annabi. Ba annabin ya kashe ba, ya kashe Mus'ab ibn Umair ne. Amma yaɗa labarin cewa an kashe annabi ya girgiza a musulmi a wato ainihin yaƙin Badar, yaƙin Uhud afwan. Amma dai daga baya abin ya bayyana cewa ba kashe annabi ba, kamar yadda za mu ji a karatunmu na gaba insha Allah. Ai mun ga irin wannan a baya ko? Yadda muka tashi duk ba daɗi cewa kamar za a kashe annabi, to ba a kashe shi ba. Allah bai yarda a kashe shi ba sai ya gama ida manzancinsa ko? Har gobe ma waɗansu sun bashi kuma ya ci kuma bai mutu ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa ya zanto daidai falashi daga Allah, muna roƙon sai daɗa mana. Abinda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.